الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Usman da ya gabatar da bayani shine sakatare na mu'assasa, ga kuma Malam Aliyu Muhammad daga jihar Sokoto, wanda shine darakta media na ita wannan organization din. Sannan akwai Injiniya Musbahu Yahuza Umar, wanda shine ma'ajin kuɗin wannan organization din. So kamar yadda aka sani, an yi bayanin cewa akwai kaso na farko da muka yi da matan da muke karatu da sunan duk ranar Alhamis. Sannan akwai kaso na biyu, wannan shine mataki na uku. To za mu tafi mataki na huɗu, watakila har mataki na biyar, bisa ga ka'idar da Allah yake cewa ati zal qurba haqqahu ko wal jari zil qurba, da ɗan uwa na kusa. To sai zamanto duk lokacin da za mu raba abu, farko tukunna ɗaliban da suke da alaƙa da mu ta fuskar karatu, sannan kuma wasu ma ya haɗa akwai makotaka ɗin, sai mu fara da su, sannan sai mu fara da makota na waɗanda ake zaune tare da su na unguwa, sannan kuma daga ƙarshe sai abin ya shafi jama'ar gari. Irin waɗannan abubuwan na jama'a yana da wahala, ba ka iyawa mutane ba kuma saya ba maka. Duk mutumin da zai yi abu kawai ƙoƙari ya musu dan Allah. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya sanya ka'ida tun farko wajen ciyarwa cewa innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Duk wanda yawa mutane abu yana jiran aljaza'u, sakamako daga gurin su, ko ashukuru, to yana da aiki. Bai hana yanzu wani watakila in an bashi wancan karan, in wannan karan ya zo bai samu ba, maimakon mutane su ɗauka cewa da samu da akasin haka dukkan su jarrabawa ce, wanda ya samu ya gode ma Allah, wanda bai samu ba haƙuri ya kamata ya yi. To wani sai ya fita sai ya je ya zage-zage, ya faɗi maganganun banzan da zai faɗa. Wannan kuma ba shi ba ne abin da ke gabanmu. Saboda haka, kamar yadda aka sani cewa an shiga cikin wani yanayi a ƙasar nan wanda gwamnatin tarayya take iya ƙoƙarinta wajen ya za ta taimaki mutane a rage musu raɗaɗi. So kusan wanda ya sani, mu ba mu saba a bamu ba, ina kuma zargin kowa ba ne, a'a, ni kaina na sani, saboda balil insanu ala nafsihi basira. Wancan karan da muka raba tsakanin daga nan jihohin zuwa inda aka amintu cewa muna iya basu, tirela guda ɗaya aka kawo buhu 600 muka raba wa mutane. Wanda suke nan sun sani cewa ko buhu ɗaya ba ban bari an shiga da shi gidana ba dan a ci, kuma ko yanzu ba zan bari ba dan ni ba ni da buƙatar ta. Saboda haka ƙarƙashin wannan ne, a wannan layin da muke rayuwa daga saman shi can layin Hausaro, inda nan ne wannan masallaci na Ahlul Baiti da sahabbai yake, da kuma can sama, wato muka ƙirga gidaje kusan 20 da wajen biyar, muka zaɓo wakilcin kowane gida za mu ba su buhu ɗaya su je su raba. Saboda haka za mu ƙaddamar daga nan kuma a sai ragowar mutane wanda muke da alaƙa da su, majalis guda shida da muke karatu ranar Litinin da Talata da Laraba da Alhamis da kuma Juma'a da Asabar. To sannan kuma shine kaso na ƙarshe, duk wanda Allah ya ciyar da shi, shinkafan nan gabaki ɗaya za mu sa a ɗaure ta ne, mutane su buga layi, duk wanda Allah ya zai samu ya zo ya karɓa kawai gaba. In ka ga an baka akwai ne, in ka zo aka ce maka babu to ta ƙare ne, khalas. Masu soke-soke suna cewa yanayin da ake ciki, wai dan mai gwamnatin tarayya za ta kawo tirela 20-20 kowace jiha? Ya kamata su ji tsoron Allah ta yadda na farko dai kafin ita wannan gwamnati, abin da ya faru a baya, akwai wanda yake dan uwanmu ne yayi shekara 8 akan gwamnati, kuma a bayan akwai matsala. Shi ko tirela ɗaya bai taɓa kawowa ba kowace jiha ya ce a raba mutane, amma kuma ba wanda ya yi magana. So sannan kuma Kowace jiha tana da gwamna. Idan gwamnatin tarayya za ta ba da tirela 20 ta ce a raba, gwamnonin da aka zaɓa kamar yadda su ma akwai haƙƙi a kansu, su tirela nawa suka ƙara suka ce a ba mutane su? Ba yadda za a yi a samu matsala mutum 10, kowa na da alhakin a tambaye shi, sai a zara mutum ɗaya, sai a jibga man laifin, sai ya zamanto mutum ɗaya ne abin tuhuma. Kiran da nake zuwa na ƙarshe ga mutane, ƙasar nan tana buƙatar addu'ar mutane, ɗaya kenan. Sannan tana buƙatar mutane su koma ga Allah. In ba Allah ba, wallahi ba wanda zai iya warware mutane matsalarsu. Idan mutane sun ji wannan shawaran, khalas. In ba su ji ba, to wannan ya rage nasu. Allah kuma ya samu dace. Kana da bayani? To ke to shikenan.
Allah ya saka da alkhairi, malam. Insha Allah ta'ala yanzu za a fara raba abin da ya sawwaka ga mutane. Daga ƙarshe akwai jawabai na ƙarshe da za a yi, wanda shi Malam Aliyu Muhammad zai zo ya yi, sannan malam zai rufe. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Salmanu, bismillah. Zo nan ne, zo nan. Fara kira, waye na farko? Waye? To da Allah wasu su tsaya nan. Ina? Eh, Malam Sani, ku koma can. Eh. Okay. Haka ko? Eh. Dan gyara. Malam, malam, dawo nan. Malam. Eh? Eh. Okay. Na gane. Kai ne gidan farko? Eh, ka da Allah su waye za su dinga kama mai? Ɗauka, ɗauka. Ina? Abu da ina? Yawwa, da Allah kai tsaya mai a wurin ne, yawwa. A daina kiran shi, Ali, a daina kiran shi. Gidan su Malam Abu. Bismillah. Waye kai? Dawo ta nan, yawwa, dawo nan ne. A juya, juya kawai a daura ma, juya, juya, a juya, yawwa. Shikenan. Bunan, bunan. Sai gidan suwa? Gidan su Sayyadi. Gidan su Sayyadi. Gidan su Sayyadi.
Gidan su Sayyadi.
Gidan su Sayyadi ba.
Gidan su Ayya.
Gidan su Ayya.
Ba namiji. Gidan su Aliyu Shafi'u.
Gidan su Aliyu.
Shafi'u, gidanku.
Shafi'u. Gashi.
Ku nemo mana wanda zai aiki.
Gidan su.
Gidan su Abu, ga nan. Abu, gidanku.
Rike, riƙe wannan, riƙe haka.
Ya mun to.
Ai wanda za a ba mata.
Kawu. Gidan su kawu.
Gidan su kawu.
Wannan da ya zo bayan wannan ba ne?
Gidan su
Sai gidan su Usama.
Miƙa mai mai. Gidan su Usama.
Gidan su Usama. Walid, gidan su Hajiya Larai. Bari an san musu. Ga nan. Gidan su Nura.
Gidan su Nura.
Ga nan. Suleiman, sai kai. Gidan su Salmanu. Gidan su Amma.
Gidan su Amma.
Gidan su Saifullahi.
Ya tsaya. Me keke napep ɗin?
Gidan su Hajara.
Yi ma Malam Usman.
Mata ne. Sai gidan su Nura. Shi ne. Sai gidan su Abdulrahman. Sai gidan su Kakulu. Sai gidan su Hajiya Mai Niƙa. Gidan su Suleimani ne fa. Eh.
Sai gidan su Dr. Uban. Ga nan. Sai gidan su Mamuda. Sai gidan su Maryam. Shi ne. Sai gidan su Abdullahi Baba Yaro. Abdullahi Baba Yaro. Sai Alaramma. Gidan su Alaramma. Alaramma. Sai gidan su Awal Muhammad. Awal Muhammad. Shikenan, akwai guda uku mata ne da su ya samu. Ina Abdullahi Baba? Okay, to na. Tukunna ba gidan babu.
أعوذ بالله السميع العليم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda ake gani, rabon shinkafa ne ya gudana, kuma wannan ba shine na farko ba. Kusa an fara da ɗalibai mata waɗanda malam ke karanta suwa, ɗalibai mata waɗanda malam ke wa darasi a nan, da su aka fara. Yau kuma an shiga Bashu, an raba ma makwabta waɗanda ke zaune nan kan layin da malam yake. So yanzu abin da nake fata sanar da yan uwa shine kusan wannan rabon shinkafa ya haɗa da dukkanin jihohin arewacin Najeriya. Duk da malam ya yi magana cewa shugaban ƙasa ya ba trailer 20 a kowace jiha, to wannan ba ta cikin shinkafar da an ka aiko a jihar Kaduna. Wannan wata gudunmuwa ce aka ba su a ƙarƙashin ita wannan mu'assasa don a zo a raba ma al'umma, kamar yadda kuma gudunmuwar ta shigo kuma an gabatar da rabonta. Kusan jihohi 20 da ke arewacin Najeriya ba inda ba a aika ba. An aika a majalisai gwargwado. Mafi karanci shine malami inda yana hulɗa da malam, kusan za a aika mai buhu 7 akalla, zai ɗauki ɗaya ya amfani da ita, kuma shidda a ce raba ma sauran yan uwa, saboda yanayi ne ƙasa ke ciki, ana buƙatar gudunmuwa ta kowace hanya don ganin cewa an samu kwanciyar hankali a ƙasa. Kuma mutane da ke kuka akan yanayin da ake ciki, mu mai da al'amarin mu ga Allah, Allah ya kawo mana mafita. Wannan shine kawai abin da nake so in sanar da yan uwa, kuma muna addu'a Allah ya saka wa malam da alheri wannan ƙoƙarin da yake. Kuma muna kira ga sauran maluma, duk wani wanda Allah zai sa ta hannu ne a ba da wani abu na gudunmuwa don ciyar da al'umma, a yi ƙoƙari a fitar da shi a raba. Rabawar a hili yana da nashi fa'ida, saboda yakan sa sauran kilin attajirai da sauran su yi koyi ta haka su hidda abinci don a ba al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
A an gama. Eh.
Da ya kamata a ce cikin
Wanda suka
amfana.
To mu da muka katse ko sai na anjima. Zo alai ba. Ya. Zo alai ba. To mu da mun riga mun katse. Mu sake sabo. Mu sake sabo, mun katse lafiya.
Eh, ko da shi ne na shi.
Wanne wannan? To kai zo kai mana.
An gama?
Eh, mana.
Waye zai magana?
Mana abu.
Magana me zai?
Ba shi kawai saboda live suke.
A mun yi.
Gasar live ne. Bismillah mana abu.
Me za a ce?
Godiya za ka yi.
Beneficiary.
Daga ina abun nan ɗin ta fito ne?
Eh? A daga ita wannan ƙarƙashin wannan mu'assasa ake.
Ko kawai dai?
Amma dai kaka damu. Ya kamata a ce kana nan, na aika na ce.
Ya fa ya ɗauka? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a maimakon a madadin sunana Abubakar Sani Sale, mazaunin Hausawa Road Tudun Wada. A madadin al'umma wannan anguwa tamu ta Tudun Wada, muna miƙa saƙon godiya ga wannan mu'assasa mai albarka ta Ashabatul Kiram ƙarƙashin shugabancin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah bisa wannan tallafi da aka ba al'umma. Mutane sun nuna jin daɗi da godiya a gare su. Ana addu'a Allah ya sanya albarka, Allah kuma ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Eh, an gama.
Alhaji.